Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala man talaka al-Qur'ana min ladun hakimin alim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan saƙo ne kai tsaye zuwa ga tsohon ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Sabon Gari, wato mai girma Garba Muhammad Datti Babawo, wanda ya shafe kusan shekaru 16 yana wakiltar al'ummar Sabon Gari a majalisar tarayya da ke Abuja, wanda cikin hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki a wannan karawa da aka yi ta zaɓe, Allah ya yi ikonsa a matsayinsa na mai ba da mulki ga wanda ya so, mai karɓewa ga wanda ya so, ya ba wanda ya ga dama. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara bai ci zaɓe ba. Mai girma Garba Muhammad Datti Babawo, sanda ka faɗi zaɓe, ka yi duk abin da ya kamata musulmin ƙwarai ya yi, wanda ka rungumi ƙaddara, ka fawwala wa Allah Maɗaukakin Sarki komai, kuma ka yadda cewa wanda ya ka da kai da gaske ya ka da kai, ka kuma fito ka yi wa al'ummar Sabon Gari godiya, waɗanda suka zaɓe ka da waɗanda suka zaɓe ka a lokuta na baya ka yi wannan wakilci. To sai dai daga baya muna jin cewa wasu suna maganar cewa za ku rintuma ku tafi kotu saboda wanda kuka yi takara da shi bai yi primary election ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. To, shawarar da nake so in baka a nan gurin ita ce, shawara ce tsakani ga Allah ta ƙauna. Duk wanda ya baka akasin wannan shawarar, wallahi bai ƙaunace ka ba. Waɗanda za su riga ziga ka suna "Babawo is coming, is coming," wallahi suna yi ma ne don kana basu, don kuma ka dawo ka ci gaba da basu, ba suna ƙaunarka ba ne. Bari ka ji saƙon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da irin wannan matsalar. Hadithin Anas radiyallahu anhu ya ce Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, hadithin Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, mutum uku Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu. Na farkonsu shine wanda ya jagoranci mutane, mutane ba sa son shi. Yanzu idan duk aka je aka yi amfani da duk ƙarfin da aka yi aka dawo ma da kujeran nan, na farko an saman ma baƙin jini a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Na biyu, ka warware imanin da ka yi da ƙaddara a karon farko. Na uku, za a ƙaro ma ƙiyayya cikin al'ummarka da ka daɗe kana jagoranta, wanda wasunsu suke ganin ka yi musu kuskure, yanzu suke ganin ba za su ƙara zaɓarka ba, suka zaɓi wani ba kai ba. Ka tuna duka zaɓuɓɓukan da ake a baya, kai kake ci da ƙuri'u masu tazarar ban mamaki. Amma a wannan karan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi hukuncinsa. Don haka duk wani wanda zai ziga ka ya ce sai an dawo ma da kujeran nan, sai an tafi kotu, sai an yi waye, wallahi ba ƙaunarka yake ba. Ta yiwu shi bai san waɗannan abubuwan da muke faɗa maka ba yanzu. Yadda ka yi imani da ƙaddara, ka rungumi ƙaddara, to za ta kankaro ma mutunci a gurin waɗanda ka wakilta, mutanen Sabon Gari kenan, kuma za ta ɗaukaka darajarka a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, saboda imani da ƙaddara ba ƙaramin lada ne da shi ba. Kada ka yarda wasu su yi amfani da wannan damar don abin da suke samu a wurinka, su dawo da kai kujerar da aka nuna ba a son ka. Idan dai har abubuwan da kake yi mutanen Sabon Gari sun gamsu da su, to ya ishe ka abin ishara lokacin da Kwankwaso ya yi mulki shekara 4 a jihar Kano, aka ture shi, ba a son shi. Bayan shekara 8 aka nuna duk duniya ba wanda ake ƙauna sai shi.
Kuma ya dawo da mutunci saboda waccan tafiyar da yi. Ka yi haƙuri, ka yi imani da ƙaddarar da ta same ka. Duk wani wanda zai gaya ma akasin wannan maganar, wallahi bai zama dole ƙaunarka yake ba. Zai faɗa ma ne don abin da kake bashi, saboda ka abincin shi ya yanke a wurinka. Kai kuma ka yi ƙoƙari kada alaƙarka da Allah ta ɓaci. Ka burge mutane, ka yi kyan kai, ka nuna kai dattijo ne sanda ka faɗi zaɓe, ka rungumi ƙaddara, ka miƙa wa Allah al'amura. Don haka wannan magana ta tafiya kotu, gaskiya ce ko ba gaskiya ba, kada ka taɓa yadda da ita.